Kaga kenan ba mu yi amfani da ƙarfin da Allah ya ara mana na gwamnati domin azabtar da mutane ba. Wannan wani credit ne, wannan wata girmamawa ce da ya kamata a ba mu mu 'yan jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari.
Amma kuma har da oda ta cewa in an gani a harbe, kamar yadda aka ce shugaban ƙasar naku ya yi.
To wannan ni a matsayina har mamaki nake yi idan na ji mutane suna cewa sun damu akan wannan umarni da shugaban ƙasa ya bayar. Shin me yasa za ka ɗauki akwatin? Me yasa za ka yi maguɗin? Me yasa za ka damu? Shugaban ƙasa bai ce a harbi ɗan APC ba, bai ce a harbi ɗan PDP ba, bai ce kar mutane su je su yi zaɓe ba, bai ce mutane suna gida security agency su kama su, su je su kama su da duka ba. Ca'i waɗanda suka yi ƙoƙarin lalata zaɓe da maguɗin zaɓe za su iya rasa rayuwarsu. Za su iya rasa rayuwarsu a hanyar security agencies. Domin na ga wani babban lauya jiya ya fassara wannan magana ta shugaban ƙasa, ya ce tana kan doka da oda. Domin armed robber ko ya riƙe makami ko bai riƙe makami ba, duk inda yake ije shi ya ƙwace wa mutum kayansa da ƙarfin tsiya ya gudu, armed robber ne. Hukuncin armed robber kuwa harbi ne. Tunda kai ma in ya tare ka baka san me zai zo ya faru ba. Thug, daba da 'yan daba da ake maganan nan, dukkanin inda ka ji su fassarar su a hukunce-hukunce na riƙe makami da ƙanana da manya, za ka same su 'yan ta'adda ne. Don haka ni abin da na fi so jama'a su gane shine, to mutane kar su yi mana. Ni Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ina kira ga dukkanin wani magoyin bayana kada ya kuskura ya yi ƙoƙari wajen ganin an canza mun sakamako wajen ƙara mun, domin kaucewa fushin jami'an tsaro kar su harbe shi. Ban goyi baya ya je ya yi ta'addanci a wajen zaɓe, kafin zaɓe da bayan zaɓe ba. Kai ma faɗawa ɗan takararka haka. Ku kuma jami'an hukumar zaɓe ku tsaya ku yi adalci tsakaninku da Allah. Kawai shi kenan a yi abun nan lafiya a gama lafiya. Wato abu ne da damuwa Yakubu. Halin da ƙasar nan take ciki, ɗaya daga cikin alƙawarinmu da mutanen Najeriya shine tsaro.